بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sa mu cikin waɗanda ya nufa da kawowa 20 ga watan Ramadan. A yayin da waɗansu suka wato amsa kira suka bar duniya tun kafin a kai 10 ga wata. Ba da mantawa, akwai wanda ya ce mun abokin da sun yi da baki da shi azumin farko washe gari sai ya cika, kuma lafiyar sa lau. Wato ma'ana ba a bar shi ma ya kai biyu ba, ya kai kwanne biyu ba ma cikin azumi. To ni da kai an ba mu ne 20, mun kai 19, ga na 20. To kaga ai ya kamata mu gode, mu san cewa Allah madaukakin sarki ya taimake mu da ya ba mu dama da muka yi ta samun wato wannan garaɓasa tun daga farkon Ramadan har zuwa yau. Kaga ai sai godiya. Tun da ba a bar wani ya yi 10 ba, kai har ka kusa kaiwa, har ka kawo ma ga ka kana cikin na 20. Saboda haka muna godiya da ya ba mu dama muka zama cikin waɗanda ya zaɓa. Sannan kuma Allah ya taimake mu ya sa mu yi dace cikin aikin da muke yi. Bayan wannan kuma, kamar yadda aka Yabi al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda Allah ya yabi wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kuma haka ya la'anci waɗansu al'umma. Ya yabi wannan al'umma saboda imanin su da Allah da kuma aiki na gari, wato imani da aiki na gari, kiran zuwa mutane zuwa ga ayyuka na gari da hana mutane mummunan aiki. Sai ya la'anci waɗansu saboda su kuma suna yin kishiyar wannan. In ba mu manta ba, tun farkon sura ana ta ba mu misali da Yahudawa da sauransu, wato waɗanda suka bijire. To Allah madaukakin sarki ya nuna cewa ya la'anci waɗansu saboda ba sa irin wannan aiki na faɗakar da juna, ba sa wa juna nasiha, ba da wa'azi sam, abin da suka ga dama suke yi. Waɗannan za su rinka sabo suna ɓarna, ba wanda zai ce Allah ya ce ko ya ce kaza kaza ko a sai shi kawai. Sai aka ce da masu laifin da waɗanda ba sa yi, Allah ya ce su. Shi ne Allah ya cewa lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Allah ya la'anci kafiran bani Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawuda da Isa ɗan Maryam. Ya la'anci su ba don komai ba sai dan saboda suna saba dokoki, zalika bima asaw. Suna saba Allah, su keta haddi. Wa kanu ya'taduna, kuma suna wuce iyaka. Idan aka ce su tsaya a nan, sai su yi gaba. Ko aka ce kar su yi kaza, sai su aikata. Ko aka ce su yi kaza, sai su yi. Suna da taurin kai su kafiran bani Isra'ila. Saboda haka aka ce an la'ance su a bisa harshen Annabi Dauda da Isa ɗan Maryam. Dalika bima asaw. Abin da ya sa aka la'ance su shi ne saboda abin da suke yi na ɓarna. Wa kanu ya'taduna, kuma suna wuce iyaka. Kanu la yatanahawna.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah madaukakin sarki ya ce kanu la yatanahawna an munkari fa'alu. Sun kasance ba su hana junansu mummunan aikin da wasu suke aikata. Wasu suna laifi, amma ba wanda zai tashi ya yi nasiha ko ya ba. Sai aka ce da masu laifin da waɗanda suka ga laifin suka yi shiru, ba su yi magana ba, ko ba su faɗakar ba, ko ba su yi nasiha ba, duk Allah ya ce su. Wato ai Allah ya fushi da su, ya nesantar da su daga rahama. Idan aka ce an nesantar da mutum daga rahama, an kusantar da shi zuwa ga azaba ne. Wato in dai mutum ba zai samu rahama ba, zai samu kishiyar rahama, ita ce azaba. Saboda haka mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ba mu manta ba, mu yabon mu Allah ya yi, kuma ya jinjina mana, ya yaba mana, ya nuna cewa imanin mu na gaskiya ne. Muna hana mu maimakon wani saɓanin abin da waɗancan suke yi, sai ce muna umarni ne da kyakkyawan aiki, muna hana mummunan aiki. Sai sa aka yi. Saboda haka muke gode masa da ya sa mu cikin waɗanda suke yin abin da yake so, waɗanda la'ana ba su sauka a kansu ba. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for making us to be among the Ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the most chosen Ummah, Ummah that is directing people towards what is good and restraining them from committing vice, and they have true faith in Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah told us that had the people of you would have similar faith with yours, that of yours, it would have been better for them. So, but still Allah says, the curse of Allah is on the children of the unbelievers of the children of Israel. لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ. Allah has cursed the unbelievers of the children of Israel. على لسان داود وعيسى. On the tongue of Dawud alayhi salatu wasalam, Psalmist, وعيسى ibn Maryam, and Jesus son of Mary. ذلك بما عصوا. Why Allah cursed them is because they used to offend Allah by committing evil, by committing vices, by being among the wrongdoers. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. And they used to exceed limits. If Allah asks them to stop here, they move further. If Allah asks them to move, they stop. They used to reject the message of Allah subhanahu wa ta'ala, turn their back what the Messenger brought to them. So Allah said, He has cursed them. In fact, Allah subhanahu wa ta'ala is not happy with them. So the wrath of Allah subhanahu wa ta'ala is upon them. And they will meet the penalty in hell. Some scholars said, even here on this earth, they will continue to suffer because they won't have rest of mind. Even the richest among them will not be peaceful. So he will be in a spiritual punishment. That's the meaning. Allah said, ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Not only that, كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَن مُنكَرٍ فَعَلُوهُ. They don't used to restrain people from committing. If someone is to offend Allah subhanahu wa ta'ala and you are a scholar or you are a witness to what he's doing, you're supposed to talk to the person. You need to admonish the person. You need to address the person and make him to abstain from doing that which Allah subhanahu wa ta'ala gave a serious warning of, like adultery, homosexuality. Not only that, they are eating the wealth of others wrongfully. So Allah said, they must face the penalty of their offense. Allah ya ce za su sha gwale-gwale wanda irin a wato mummunan aikin da suka. To abin da shi ne su kafiran Bani Isra'ila sun samu fushin Allah, sun yi taho mu gama da fushin Allah, ya fushi su. To mu sai mu gode wa Allah da ya sa mu cikin al'ummar da Allah ya nuna cewa su masu imanin gaskiya ne, su kuma masu umarni da kyakkyawan aiki ne, masu hani daga mummunan aiki ne, su ne al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka muke godewa. Idan ba mu manta ba, a jiya, a karatun mu na jiya, mun karanta aya da Allah ya ce cewa afaghayra dinillahi yabghun. Karanta ta mu.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Na'am. 83 ita ce ayar da muka tsaya a kai jiya.
Wanda tun farkon surar ana magana akan taurin kan Yahudawa, wato da ƙin yadda da saƙon da Allah ya saukar, da ƙin bin annabawa, da tawaye, da bijirewa. Shi yasa suka zamanto a duniya suke cikin tashin hankali, duk da ga arziki sun tara, amma kuma ba sa jin daɗin su saboda kullum suna cikin ilimi ko kuma suna ƙoƙarin mugunta wa yansu. Allah yake cewa to idan an ce ba za a bauta masa shi kaɗai ba, ko kuma an juya baya a kan imani, an yi imani, an koma aikata fasikanci ko kuma sabon Allah, shin wani addinin Allah ake so a koma ne ba na Allah ba? Bayan gare shi dukkan wanda ke cikin sammai da ƙasa suka miƙa wuya, wanda jiya Allah ya kawo aya da ke cikin sama da ƙasa sun miƙa wuya wa Allah. Mun riga mun karanta wannan. To ku ba kwa ciki ne? Ku ma ba kuna cikin halittun Allah ba? Tun da duk abin da ke cikin sama da duk abin da ke cikin ƙasa sun miƙa wa Allah wuya, ɗau'an wa karhan, suna so ko ba sa so, sun sallama. Har muka ba da misali a jiya idan muka ce, kamar misali numfashi da mutum yake yi, bai isa ya daina ba. Ko ya yi ko ya so, dole ya bi Allah, ya miƙa wuya ga Allah. Idan ya ce zai tawaye, to nan take zai halaka kansa, saboda ba ba shi zaɓi ba. Don mutum shi yanzu daga yanzu abu zai dinga numfashi, kaga ya gama, ya halaka kansa, tunda ba ba shi zaɓi a nan ba, ba shi da zaɓi. An sa shi dole ne, shi ne ɗau'an ne, dole. Ko ya so, an sa shi bauta kawai ta tilas. Ko kuma cin abinci, bai isa ya ce ya daina cin abinci ba, bai isa ba. An sa shi dole sai ya ci abinci. Idan bai ci ba kuwa hankalinsa ba zai kwanta ba, sai ya nemo abinci ya ci. To kaga an tilasta shi abin da bai so, ko ba ya so sai ya so shi ya yi dole. An sa shi ya yi kashi da fitsari, duk bai san waɗannan abubuwa, amma dole ya yi. Suna damunsa amma ba ya da iya, sai ya yi dole. To duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya tilasta ɗan adam, don a nuna shi ba kowa ba ne, shi mutum ne, bawa ne, shi bawan Allah ne. To waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke nuna iko da ƙarfin Allah, ya fi ƙarfin a yi wasa da shi. Ba a so ɗan adam ya yi wasa da dokar Allah. Aka ce Allah ya ce kaza, to ka miƙa wuya. To saboda haka Allah ya ce kuma sun manta ne cewa wa ilaihi yurja'un, za a mai da su wajensa. Sun manta ne mutanen duniya, sun manta cewa idan ma ba su bi Allah ɗin ba, za su komo ne wajensa dole. Even if they reject or refuse to accept the message brought to them by the messengers of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala said, but still, they must come back to us. They must return. Dole su dawo, in ji Allah. Kamar yadda yake cewa, inna ilaina iyabahum.
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Inna ilaina iyabahum. Tabbas, haƙiƙa, dalilin makomarsu dole su dawo. Thumma inna alaina, sannan mun dora wa kanmu za mu musu hisabi, wato za mu musu hukunci. Their return, it must be to us, definitely. They must come back to us. They must return. They must come back to us. So unto us is their return. And then we promise to judge between them.
We promise to reckon them. We promise to reward them accordingly. ثم إن علينا حسابهم. Dole su dawo da Allah. Shi yasa ba wanda zai zauna permanent a duniya. Duk yadda mutum ya kai da abin za a ɗauke shi a raba shi da duniya. Kuma wani abin sha'awa shi ne, duk inda mutum yake, Allah ya kira shi, dole ya amsa daga wajen, ba sai ya gida ya dawo ba. Ko jiya na ga bidiyo ɗin wani bawan Allah da ya mutu a wajen.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Allahu Akbar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, أينما تكونوا يدرككم الموت. Duk inda kuke mutuwa za ta riske. Wherever you find yourself, wherever you happen to be, death must approach you, must meet you there. You will certainly answer the call of death, wherever you be. Even if you are on the highest or on the top of the highest floor. ولو كنتم في بروج مشيدة. So wherever you happen to be, you must answer the call of death. This is certain. There is no doubt in it. Dole ne duk inda kuke sai kun ansa da Allah ya ce ko da kuna kan turuwar bene, kuna can saman bene ne, don lokaci ya kawai sai mutum ya ansa. Akwai wani babban mutum, Allah ya ba shi aljanna, ya tafi ya je ya yi aski a nan Najeriya, ya je aski kawai ya rasu. Wato kawai ya fito da gida ya je aski ya dawo kawai sai ya rasu. Ba Allah ya kira shi ba. Ba a bar shi ya koma gida sannan aka karɓi ba, sai aka karɓi a can kawai kafin ya dawo gida. Don a nuna cewa shi Allah idan ya so mutum ya zo daga ya kira shi daga inda yake, yake ansa.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Ubangiji zai jinkirta wa rai idan lokacin ta yi, kuma Allah mai ba da labari ne abin da kuke aikatawa. Allah is not delaying the time of any soul. When his time reach, Allah will definitely seize that soul from existence and then will give you the reward of your deeds after taking the accountability. So this shows that we should thank Allah subhanahu wa ta'ala for making us to be among the Ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Good and invite people towards good. To sai mu gode. To sai ci gaba da karatu. Sai Allah ke cewa, قل آمنا بالله.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, kul, ka ce musu, amanna billahi, mun yi imani da Allah, mun yarda cewa Allah ne mahalicci, mun yarda da Allah cewa shi kaɗai ya kamata a bauta masa, mun yarda da Allah cewa babu abin da ya kama da shi, kuma mun yarda cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba shi da abokin tarayya. Wa ma unzila alaina, kuma mun yi imani, mun yarda da abin da annabawa da shi ko kuma littafin Allah. Wa ma unzila ala Ibrahima, mun yarda da abin da aka saukar wa Isma'ila, mun yarda da abin da aka saukarwa da annabi Isma'ila. Wa Ishaqa, mun yi imani da abin da Annabi Ishaqa ya zo da shi. Wa Yaquba, mun yarda da abin da annabi Yaquba ya zo da shi. Wal asbaq, da jikokin Yaquba ɗin. Wa ma utiya Musa, mun yarda da abin da Musa ya zo da shi, shi ne Attaura. Wa Isa, da abin da Isa ya zo da shi, shi ne Injila. Ta hakika, wato ba wanda aka canza ma'anonin ta ba, ta hakika asalin ta sosai wanda mun yarda da duk abin da ke ciki. Wannabiyuna min rabbihim, wannabiyuna da sauran annabawa. Ma'ana mun yarda da dukkan sauran annabawa ma da ba a ambace su a nan ba, cewa duk abin da suka zo da shi min rabbihim, daga Ubangiji su ne, kuma mun yarda da shi. La nufarriqu bayna ahadin minhum, ba ma rabewa a tsakaninsu daidai da mutum ɗaya, ba ma warewa mu ce ba ma son sa, ko kuma mu ce shi kaɗai muke so, ba ma. Wato ma'ana muna son su duka, mun yi imani da dukkan su baki ɗaya. Ba wai mun yarda da waɗansu mun bar waɗansu ba, mun yarda da dukkan annabawa. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne ga shi wanda ya aiko su, shi ne Allah da aka fara. To ƙarshen magana aka ce wa nahnu lahu muslimun, kuma masu miƙa wuya ne gare shi, shi wa shi Allah da aka fara cewa mun yi imani da shi. Shi ne ma'anar magana. Wato mun yarda da Allah da ya aiko su, mun yarda shi kaɗai ne abin bauta, ba shi da abokin tarayya, mun yarda shi kaɗai ne ya halicci komai, mun yarda kuma cewa hakika shi ne mai azurtawa, shi ne mai talauta, shi ne mai kashewa, shi ne mai lafiya. Duk mun yarda da wannan. Saboda haka mun miƙa wuya, sai abin da yake so za mu yi, abin da Allah ke so shi za mu yi. Kaga wannan ya nuna yadda musulunci aka yarda da duk annabawa baki. Shi yasa musulmi ba shi da matsala tunda ya yarda da dukkan annabawan Allah baki ɗaya. Bai ware waɗansu ya ce ba da su ba. Wata rana na ɗauki mota, wato na ɗauki irin taxi haka, za a kai ni wajajen. Muna cikin tafiya kawai sai na ga wani sticker a cikin gilashin gaban mota. Shi direba ba musulmi ba ne. To dama na ɗauki charter ɗin mota ne. Muna cikin tafiya sai na ga sai wani sticker an rubuta, an saka "Real men love Jesus." Sai na ce, my friend, Mr. Driver, this is says "Real men love Jesus." Who do you think are those real men that love Jesus? Ya ce, "Ah, you dey ask me?" Na ce, "Yes."
So you don't know them? Ya ce, "Yes, I want to." Ya ce, "Na we now." Ya ce, "Na we now. Na we Christians wey love our Lord Jesus Christ." But do you know that there are some people that love Jesus Christ more than you people, or more than the way you claim to love him? What? What are you saying? Do you know that the Muslims love Jesus Christ more than you? Say, what are you saying? I'm telling you, I'm a Muslim now. But I love Jesus Christ more than you. What are you saying? Are you a Christian before? No. You are telling me that you love Jesus Christ? Yes. It's a wonderful. My friend, are you joking? What's up? So you love Jesus Christ? Yes. Ah, ah. This is my first time to hear this. Yes. So you go to church? You say, "No. I go mosque, but I love Jesus." Ya yi ta mamaki wani lamari. Ya yi ta mamaki. Saboda su a shi assumption ɗin shi shi ne kamar mu ba ma san Annabi Isa yadda ya fahimta ne, ko ba ma san shi ce, ai ba haka ba ne. Wannan fahimta da kuke da shi kuskure ne. Cewa mu ba ma san shi, a ba haka ba ne, muna san shi. Mu ne ma asalin masu san shi. Sai na ce, saboda mu idan ba ka so shi ba ma, kai ba za ka zama cikakken musulmi ba. You can't be a Muslim without loving Jesus Christ. Mutumin da ya ta mamaki. Ya ce ba za ka zama musulmi ba sai ka so Jesus Christ. Sai dai bambancin son mu da shi naku shi mu an koyar da mu cewa dole mu so Jesus Christ, we must love Jesus Christ, but we should not change his position. We should accept him as a respectful messenger of God. Mu karɓe shi a matsayin annabin Allah cikin zaɓaɓɓun annabawa. Like other messengers of Allah, like Abraham, like Noah, like Moses, and so on. Like Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We should accept him as a messenger of Allah. And that's all. Mu yarda cewa shi annabin Allah ne kawai, kamar sauran annabawan Allah. Dukkan su mun yarda da su, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, duka, Annabi Muhammad, duka. Amma shi kada mu canza mishi matsayinsa. Domin Allah ya ce, inda muka tsara ya ce, mal masihu ibn Maryam illa rasul.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allah. Allah ya ce, mal masihu Isa ibn Maryam illa rasul. Ya ce Annabi Isa ɗan Maryama bai zama komai ba face manzo. Isa ɗan Maryama ba face manzo Allah. Qad khalat min qablihi rusul. Manzanni sun zo sun wuce gabaninsa. Ibrahim, Annabi Musa, duk sun zo sun tafi kafin shi ya zo. To shi ma ɗaya daga cikin su ne. Wa ummuhu siddiqa. Kuma mamansa mutumiyar ƙwarai ce. Wato mutumiyar kirki ce, baiwa Allah ce. Kana ya'kulani ta'am. Da shi da mamansa suna cin abinci kamar yadda mutane suke cin abinci. Don a nuna cewa su ma mutane ne ba. Su ma mutane ne, suna cin abinci kamar mutane. Kuma duk mutumin da ya ci abinci, kaga wani lokaci zai zo kuma ya je bayan gida ko. Bayan aure zai buƙaci ya bayan gida.
Zai ji yunwa. Zai ci yunwa kuma ya ci abinci ko shi wani awoyi wani zai bayan gida. Don kuma can shi ɗan adam ne. Amma kaga Allah ba za a faɗa ba, za a saka shi da wannan. Ko? Yawwa, suna cin abinci. Kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani, ya zo a cikin Bible da sauransu cewa duk suna cin abinci. Duk suna cin abinci kamar yadda kowa ke ci. Saboda haka Allah ya ce, "انظر كيف نبين لهم الآيات." Ka duba ka ga yadda muke bayyana musu bayanai na ayoyin mu a fili ƙarara, yadda za su gane. See how we are showing our signs to them manifestly. ثم انظر أنى يؤفكون. But see how they were being misleaded. How they are misguided. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ka dubi yadda muke nuna musu bayani don su gane, amma sai da aka da su. The woman, she's a good woman, a kind woman. كانا يأكلان الطعام. Both of them used to eat food. To show that they are human beings. And whoever eats food must undergo excretion. Kowa ya ci abinci ya biya. Saboda haka Allah ya ce, "انظر كيف نبين لهم الآيات. ثم انظر أنى يؤفكون." Saboda haka Allah ya ce, kai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kai musulmi, ka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana, ala Ibrahim, da abin da aka saukar da Ibrahim wa Isma'il da Isma'il wa Ishaq da Ishaq wa Yaqub da Yaqub wal asbat, da jikokin Yaqub din, wa ma utiya Musa, da abin da aka saukar wa Musa, wa Isa, da abin da aka saukar wa Isa, wan nabiyina, da sauran annabawa da ba a ambace su ba. Wanda Qur'ani da mai ambaci 25 ne, amma sun kai su annabawa sun kai 124,000. 124,000. Hadisi sahihi ya tabbatar da haka, wanda Qur'ani ya zo da 25, amma mursalai kawai. To abin nufi, mun yi imani da dukkan su baki ɗaya. La nufarriqu baina ahadin minhum. Ba ma rabewa ware wani daga cikin su mu ce ban da shi, wa nahnu lahu muslimun. Domin masu miƙa wuya ne, wato masu yarda mu bi abin da aka zo da shi. Oh, tell them that amanna billahi, we believe in Allah subhanahu wa ta'ala as the true God who created the heavens and earth, in fact, the universe on earth. We believe that Allah owns everything, including ourselves. We believe that He alone deserves to be worshipped. We believe that Allah subhanahu wa ta'ala is the only giver and taker of life. We believe that He is the one sustaining us. We believe that. Not only that, we believe in the message sent down to us by our Lord through His noble messengers. So we believe in the message brought by Abraham, the message brought by Ishmael, the message brought by Isaac, the message brought by Jacob, Isaac, Jacob, and the one the grandchildren of Jacob, the father of Yusuf, that is Joseph. وما أوتي موسى, and that message brought by Musa, which is the gospel. وعيسى, and that brought by Isa, والنبيون, that the message brought by Jesus Christ, we believe in all the message brought by Jesus Christ. والنبيون, and all other messengers that were not mentioned here, we believe in the message brought by all the messengers. Because it is from the Lord. They brought that message from the Lord Allah. All those messages, the messages brought by them are from Allah subhanahu wa ta'ala. We are not separating between them. We are not choosing anyone or Rejecting any one of them. We are believing in all of them. And we have submitted ourselves to He who sends them. We submitted ourselves to the Lord who sends them. Mun yarda da wanda ya aiko su, shi ne Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Mun yarda cewa shi kaɗai ya kamata a bauta, mun yarda za mu bisa. To sai Allah yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya yi wani addini ba addinin Musulunci ba, wato ba addinin miƙa wuya zuwa ga Allah ba, falan yuqbala minhu, to ba za a karɓa masa ba. Allah ba zai karɓa mishi wannan abin da ya aikata da sunan. Duk wanda ya yi wani abu da sunan addini, alhali abin ba addini ba ne, to ba za a karɓa mishi ba in ba Musulunci ya yi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma a kiyama ko a ranar ƙarshe yana cikin masu asara. Wato ma'ana ba zai samu aljanna ba, ko kuma zai tashi a tutar babu. Zai tashi ran kiyama baya cikin waɗanda Allah zai ba su ni'ima, bal ma yana cikin waɗanda Allah ya fushi da su, zai shiga cikin waɗanda za a musu. Duk wanda ya wani addini ba Musulunci ba, to ba za a karɓa mashi. Yasa dukkan annabawa Musulunci suka koya, dukkan su koyar da Musulunci, domin sun ce a bauta ma Allah ɗaya ne dukkan. Babu wani annabi da ya kira mutane face zuwa ga bautar Allah. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Whoever accepts or practices a religion other than Islam, it will be accepted of him in the hereafter. And in the hereafter or on the doomsday, Allah subhanahu wa ta'ala will put him among the losers. He will not gain entrance into paradise. Instead, he will go to hell. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa fil akhirati min al-khasirin. In the hereafter, he will be among the losers. He will not enter paradise. Ba zai taɓa shiga aljanna ba. Da saboda haka gara tun ana duniya mutum ya taimaki kansa ya yi addinin da annabawa suka zo da shi. Shi ne addinin miƙa wuya zuwa ga Allah, shi ne ma'anar Musulunci, addinin Musulunci. Kuma shi addinin Musulunci nan ba wai na wasu kabila ɗaya ba ne, don kowa da kowa ne. Duk wanda ya ce ya yarda da Allah ɗaya, ya yarda kuma da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zama Musulmi. The only thing you have to say to be a Muslim is to testify that there is no God but one, who deserves to be worshipped alone, that is Allah, the creator of everything, and that Muhammad is his messenger. Is not Muhammad is not the only messenger of Allah, of course, but he is the last of them. He came at the end of the series of the messengers of Allah. He is still of them. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi ne annabin ƙarshe ba, ba shi ne annabin Allah kawai ba, amma shi ne ƙarshe.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
Na'am.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما.
Allahu Akbar. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijal. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai kasance baban kowa daga cikin mazaje. Walakin Rasulullah, sai dai shi manzon Allah ne. Wato ɗaya daga cikin manzanni na Allah ne. Wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annaba. Ƙarshen Muhammad is not the father of anyone among you. ما كان محمد أبا أحد من الرجال ولكن but he is an apostle. وخاتم النبيين, and the last of the messengers, the seal. He came at the end. Shi ne na ƙarshen wanda ya zo daga ƙarshe bayan Isa. He came after the advent of Jesus Christ. Muhammad came after Jesus Christ. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo bayan Annabi Isa. Ya zo sai Muhammad Rasulullah ya zo. Bayan an samu da shekara 600 a tsakanin babu wani annabi da ya zo. Daga nan sai Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya zo bayan tsakankanin su an samu tsawon lokaci har wasu suka fara mantawa da addini. Shi yasa ma suka ci aka samu canjin abubuwan karantarwa da yawa, canza addini saboda daɗewa da aka yi. Wato an samu yankewa tsakanin tafiyar, wato zuwa annabawa ya ɗauki tsawon lokaci kafin wani annabi ya zo. Sai da aka samu kusan shekara 600 misali kafin wani manzo ya zo. To wannan ya jawo sai aka samu wasu suka kauce ma daga karantar annabawa, suka koma suna wasu abubuwa daban-daban, kuma suka shigar da wasu bayanai cikin kuma littattafan annabta aka suka fahimci da suke yi da cewa wanda aka karkata aka shigar da su. To amma da yake Annabi Muhammad annabin ƙarshe ne, ba wanda zai sake zuwa, to sai Allah ya kawo da zai tsara littafin da shi zai zo da shi, tunda ba wanda zai zo ya kawo correction daga baya. To sai Allah ya kawo da zai tsara littafin da Muhammad barna ba za a bari ta shiga ciki ba, saboda ba wani annabi da zai sake zuwa wanda ya kawo gyara. Da aka tsara littafin ya samu maximum security. Allah promised to protect the Quran because no any other messenger that will come after Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So that's why he said, we have without doubt sent down the message to you, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and certainly we will assuredly protect it from corruption. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Falsehood will not approach it from any side, either front or back. Allah will protect it. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kawai zai tsare Qur'ani, ba zai bar ɓarna ta shiga cikin sa. Saboda me? Saboda shi ne littafin ƙarshe. It is the last of the divine books of Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya alƙawari zai tsare Qur'ani. Kamar yadda zai tsare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon, to kuma zai tsare saƙon. Ya zama to ba a samu mushkila ba. Saboda haka Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa mishi ba. Tsira kuma ranar kiyama yana cikin masu asara. Kaifa yahdi Allahu qauman.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala A aya ta 86 a cikin wannan sura, wato 86 kenan, verse 86 ta wannan sura Ali Imran, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim. Ta yaya Ubangiji zai shirya da mutanen da suka kafirce bayan sun imani, waɗanda bayan sun ce sun yarda da annabawa kuma sai suka musu tawaye daga baya? To ta yaya za a shirya da su? How can Allah subhanahu wa ta'ala guide the people that rejected faith? How can he welcome them again? وشهدوا أن الرسول حق. Sun ba da shaidar cewa lallai sun yarda annabi gaskiya ne. Sun yarda cewa Annabi Muhammadu ma daga Allah yake, amma suka ƙi yarda kuma su bi shi. وجاءهم البينات, kuma ya zo musu da hujjoji. Malamai suka ce ai hujjoji a nan sun haɗa da ayoyi na karatu, mu'jizozi da aka zo musu da shi, mu'jizozi wato abubuwan mamaki, miracles. Despite the fact that the messengers came with the book of Allah subhanahu wa ta'ala was for life, they also came with miracles. They performed series of miracles to them. But still, they rejected or they turned their back on them. How do you expect Allah subhanahu wa ta'ala to guide those people? Those wicked people? Ta yaya Allah zai shirya da waɗannan mutane waɗanda bayan an zo musu da ayoyin Allah, kuma sai aka zo musu da abubuwan mamaki da ake kira mu'jiza? Akwai mutumin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaishe yana bautan gumaka, yana bautan gunki. Sai ce masa, "Me kake yi?" Kusa da Ka'aba yana bauta wa gunki. Ya ce, "Me kake yi haka?" Ya ce, "Ina ibada ne." Ya ce, "Ka san cewa wannan ba abin bauta ba ne, Allah ɗaya shi ne abin bauta, kuma ka san ni ne annabin ƙarshe ko kuma ni manzon Allah ne?" Sai fashe da dariya ya ce, "Na wannan magana ta ai za ta shiga ta nan ne ta fita nan, amma ba da kai ba." Sai ce, "To idan wannan gunkin naka da kake bauta, mutum da kake da shi ya taɓa yin magana?" Ce a'a. Ce, "To in yi magana yanzu a gabanka, ya yi magana cewa lallai maganar da kake da baka taɓa cewa ba yanzu yayi, za ka yi cewa wannan Allah ne?" Ce, "Ƙwarai." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Kai gunki, ni waye?" Sai gunki ya ce, "Annaka rasulullah." Ya ce, "Kai manzon Allah ne." Wato sai gunkin ya ansa, ya ce, "Kai manzon Allah ne." Gunki ya ansa wa manzon Allah, ya ce, "Kai manzon Allah ne." Ya yi magana, shi mutum ne. Sai mutum ya zo manzon Allah ya fara sai ya sujjada, sai manzon Allah ya ce, "Ba a sujjada wa ɗan adam, Allah ya yi wa sujjada." Ya hana shi. Abu nufi shi ne, kun ga abun mamaki ne a tafi aka wani irin wannan abu. Mun yi bayani a can baya akan mu'jizar tsagewar wata da mu'jizar bishiya ɗin nan. Mun yi bayani akan mu'jizozi kala-kala. Akwai lokacin da wani mutum ya zo yana kiwo, yana cikin kiwo a daji, sai ya hango kura ta kama akuya ɗaya cikin tumakinsa. Sai ya bi ta da gudu. Ya ce, "Kaga zalima, muguwa, kin guda ki kin cinye mu, kin ki cinye wa akuya ko tunkiya." Sai da ta je gaban ta ta tsaya. Sai ta ɗaga ƙafafun da ba wato hannayen ta ta ɗaga. Sai tana buga su haka. Ta ce, "Ai ba abin mamaki kamar ka.
Ya ce, kai ne abin mamaki, domin ka zo kana so ka hana. Sai ce, a'a, yau zan ga abin mamaki, kura tana magana, yau kura da magana. Suka ce, ta wannan ba abin mamaki ba ne. Abin mamaki shi ne ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam can yana kiran mutane zuwa ga bautar Allah, kai kuma kana nan kana kiwo baka je ka imani. Shi ne abin mamaki. Wannan hadisi da cikin Sahih Bukhari. Wato ma'ana yana daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan kura ta ce, to ai kai ne abin mamaki da ka tsaya kana ta kiwo baka je ka ansa kiran Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, gashi can a masallaci yana ta kiran mutane, kai ka zo nan kana ta kiwo, an barka ta sha. Sai kalle da gudu. Ya zo yana ta gudu, yana ta gudu, ya bari sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa kafin ya ce, wallahi ya ishe. Sai ce, to me ka gani? Gaya musu. Sai ya fara labari da sauran sahabbai suna ji, ya ce, ai wallahi tallahi ban taɓa mamaki ne ga wani domin kura ta yi magana a gaba. Kura ta yi magana da ni, ina magana tana ba nasa, ni ba taɓa ganin wannan lamari. Kuma ita ce ta ce mun kai manzon Allah ne. Don ta ce ga manzon Allah can a cikin dalilai. Kai ko suna ansa, kai kuma ka zo kana kiwo. Shi ne na zo, ni ma na zo ansa kira. Sai aka bayar, aka ce, to wannan abin da ka gani ya ishe ka, kana ganin wani yanzu abin mamaki? Ya ce wannan ya ce abin da ya gani ya ishe shi. Sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, kai manzon Allah. Saboda me? Saboda ya ga abubuwan, ya ga abun mamaki. To shi ne Allah yake cewa ta yaya za a shirya da mutanen da suka kafirce bayan sun yi imani, sannan kuma wa shahidu anna rasula haqqun, kuma sun yarda cewa kai Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabbas manzon Allah ne, amma suka dawo suka ƙi yarda, suka ƙi bi. Wa ja'ahum bayyinat, kuma bayan manzon da hujjoji, ka zo musu da mu'jizoji, abubuwan mamaki, ko kuma su manzannin sun zo musu da abubuwan mamaki. Wallahu la yahdi al-qawma al-zalimin. Allah baya shirya da mutane da suke. Allah is not guiding the wrongdoers because they rejected faith intentionally. Sun ƙi imani ne ba wai don ba su sani. Sun sani, amma suka ƙi yadda. To shi yasa Allah bai shirye da su. Duk wanda ya sani kuma bai yadda ba, ba ruwan Allah da shi. Sai dai wanda bai sani ba, to shi ne ake tausaya mishi dan an san bai sani ba ne. Da ya sani, da zai yadda. Na wani na ba zai iya kuna taɓa ba mu bayani ko labarin wani sarki da ya musulunta, sarki Igbo ya musulunta a cikin ƙauyen su. To wasu ustazai suka zo suka same ni a nan masallaci na. Suka zo suka same ni, suka ce, "Malam, mun kawo maka ziyara ne don mu san juna, kuma sannan muna so mu yi alaƙa saboda ka taimaka mana wajen yadda da'awar za ta ci gaba. Mu mutanen kudu ne, mu ƙabilar Igbo ne. Kuma Allah ya nufe mu da musulunci, mun musulunta, mun yi karatun addini. Mun fara karatu tun daga ibtida'iyya, mun ci gaba da karatu har mun kai jami'a. Domin mu ɗin da kake gani har mun kai ga mun je jami'ar Islamiyya ta Madina, da mun dawo. To amma akwai matsala, saboda yankin Ba su san addinin Musulunci ba sam sam, kuma babu mai isa musu da saƙon yadda ya kamata. Kuma wannan ya sa matsalolin ƙasar da suka yi yawa, saboda ba wa'yancan ba su fahimci addini ba. Da a ce ko da kashi 25 ɗin su za su fahimci addinin Musulunci, to da rigimar ƙasar ma ta daina, wato da ma an daina rikici a ƙasar gaba. Wato da an fahimci juna sosai. Amma saboda kashi mafi yawa 90 da ‘yan kai, bai fi kashi ɗaya ɗaya ba wanda suka fahimci Musulunci, to shi yasa ake da matsala. Ya ce to rannan mun je mu gaishe da, mun je da'awa, mun tafi gida. Muka je babban nan Abuja, sai mu tafi mu je mu da'awa. Amma can to sai mu koma muna yi da yaran mu a can. Ya ce to mun je gidan wani sarki daga cikin sarakunan mu na garurukan muka je muka same shi, muka gaishe shi, muka ce mishi mun zo mu gaishe shi ne a matsayin shi na babanmu, kuma mu isar masa da saƙon wato aminci daga Ubangiji. Sai ce musu, daga wani church, daga wani church suka zo? Sai suka ce musu daga cocin Musulunci. Ya ce, "A, kamar yaya? Me kuke nufi?" Suka ce, saƙon da muke so mu isar maka na Musulunci. Sai ce, kuna so ku ce ku musulmai ne? Don su sa ƙananan kaya irin su sa shirt haka ƙananan kaya. Kuna so ku ce su musulmai ne? Suka ce, eh. From which side of the country? From which state? Inda abin da yake tunani, tunda dai su musulmi ne, ya kamata daga can north ne, can north. Ya ce, daga ina ne? Sai suka ce, we're from here, sir. From this state. Ya ce, what are you saying? Eh? Are you telling me that you are living here? Suka ce, no. Okay, what are you telling me? Suka ce, we are your brothers and your children, sir. So you mean you are from my tribe? Suka ce, yes. Wonderful. Sai suka kama mishi yare. Suka yi ta yare, suka yi ta yare, da Turanci suke kuma kowa suna yare. Ya ce, a'a. Ya ce, okay, so you mean you want to invite me to Islam? Suka ce, ai ga shi, ga shi Musuluncin nan kaza kaza ne ne, suka yi ta mishi. They started informing him about the beauty of the religion, telling him what the religion is all about. It's only inviting people to the worship of one God. So that's similar to the message of all the messengers of God. That is all. And in faith, we believe in all the messengers of Allah. We believe that God sent messengers upon messengers. We believe in the books brought by all the messengers, the divine books they brought. In fact, we believe even in Jesus Christ. We believe. Which wonderful. To a ƙarshe dai, to kan wani da nisa saboda an ce lokaci ya yi. Sai ya ce, to yanzu idan yana so ya musulunta me zai kawo? Suka ce ba komai, ba abin da za ka ba. Ya ce to, an sun zo da mutumin nan Abuja bayan ya musulunta ne. Ya ce to, menene yake zai yi? Suka ce za ka faɗi kalmomin yarda ne, cewa ka yarda Allah ɗaya ne, shi kaɗai kamata a bauta mishi, kuma ka yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam matsayin manzon Allah. You believe in one God, and you testify that He alone is to be worshipped, and you believe that Muhammad is a messenger of Allah. He's not the only messenger, but the last one.
Came after Jesus Christ. You believe in that? Sai ce ya yarda. Suka ce ya faɗa ya faɗa, shi ke nan ka zama musulmi. Sai ce to ina zuwa. Bari in kira mutane ku zo ku musu wannan bayani. Sai sa aka kira musu mutane aka cika gidan shi, ya ce ku musu bayani. Suka tashi suka yi ta yare, suka yi ta yare, suka yi ta yare. Ya ce malam, ba mu gurin nan ba sai da mutane wajen mutum takwas nan da suka musulunta. Bayan nan, daga baya mutane suka ci gaba da musulunta kuma. Suka ce sai dai wato a wannan inda muka je muka yi wannan a lokacin ba masallaci kuma ba komai da za a iya fahimta alamar musulunci. Da muka shawara cewa dole a zo a yi sai da za a gina masallaci. Shi ya ce zai ba da wurin gidansa, gaban gidansa a gina masallaci, a yi makarantar islamiyya ma a kawo mai karanta da su. Kuma duk an yi wannan. To abin da suke nufi shi ne suna so mutane, wato masu da'awa, su faɗaɗa da'awarsu ya zama ana isar da saƙon musulunci ne yadda kowa zai dinga fahimtar sa. Ko da mutum bai shigo wani ya gane, to za ku fahimci juna ku yi zaman lafiya. Domin zai gano cewa addinin ka ba yadda ake gaya mishi haka ba. Even if he did not accept the faith, but at least there will be peace among you, because you will know what exactly the religion is all about. There will be no misconception. Domin faɗin rashin sanin abin da musulunci ke ciki shi ke ja sai a fahimci musulmai da wani fahimta daban. Ko a ɗauki su kamar maƙiya Annabi Isa ne, ko maƙiya kaza ne, ko kaza kaza, ko kuma ma ‘yan ta'adda ne, ko wani menene, a ta dai wani kawo wata abubuwa na magana saboda ba. Saboda haka musulunci yana karantar da zaman lafiya, musulunci yana karantar da fahimtar juna. Za a iya tattaunawa, peaceful dialogue, a discussion. If you can convince me, amma ba wai tashi hankali ko wani abu. Allah ya sa mu dace. A nan za mu takaita saboda a lokacin da muke tsayawa a mota, insha Allah, muna fata Allah ya ɗauki sarki ya dace da mu, Allah ya sa mu cikin wannan da za mu samu tsira duniyar mu da lahirar mu, ya tabbatar da mu akan addinin daidai, addinin annabawa, addinin Allah da ya aiko annabawa da shi, ya kare mu daga bin san rai ko bin tafarki na shaitan ko tafarki na ɓata. A nan za mu takaita insha Allah. Muna addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Oh, masha Allah.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.